Auzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa wala wa ba'du. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta fita jiya a wannan shafi namu cewa insha Allah ta'ala gobe akwai tsokaci da martani da muka nufaci mu yi dangane da wasu maganganu da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi su a jawabansa na jiya a masallacin Juma'a, wanda mun nufaci mu yi wannan martani ne domin ba da wasu amsoshi da kuma yaye labule da duhu dangane da maganganun da shi Dr. Idris ya yi. Da dama daga cikin 'yan uwana san ba san me ya faru ba. Zan ɗan yi wannan takaitaccen bidiyo insha Allah ta'ala cikin 'yan mintuna waɗanda ba za su wuce minti 5 ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya san dambarwar da ta taso dangane da jawaban da shi Dr. Idris ya yi, wanda suka janyo cece kuce da maganganu mabambanta a wannan ƙasa tamu, wanda da dama daga cikin 'yan uwa kowa ya faɗi abin da yake ganin shine daidai, wanda ƙarƙashin Lajnat Du'atu Sunna da take nan Kano aka shirya zama na musamman, aka tattauna dangane da yadda ya kamata a kalli lamarin, sannan kuma wace matsaya ce ta daidai a tsakani. Wanda alhamdulillahi, bacin dogon tattaunawa, wanda ita wannan lajina ɗin kusan dukkanin abin da muke na da'awa muna gudanar da shi ne ƙarƙashin ita wannan lajina ɗin, wanda Associate Professor Sheikh Muhammad Muslim Ibrahim yake jagoranta, wanda kusan dukkanin malamai da suke nan Kano kaso 90 suna cikin wannan ƙungiya ko wannan kwamiti na Lajnatu Du'atu Sunna. To a bayan abubuwan da shi dokta ya faɗa, an zo an cimma matsaya akan za a yi lakca domin a yi bayani dangane da abin da ya faru, wanda ƙarshe aka ce da ni Kabir Bashir da Sheikh Shehu Mansur Dala da kuma Dr. Ali Yunus mu je mu gabatar da wannan lakca, ga kuma matsayar da aka cimma. Wanda alhamdulillahi mun je wannan waje mun yi jawabai. Yana da kyau 'yan uwa saboda su yi alƙalanci, don Allah su nemi wannan lakca da aka gabatar domin su ji ta daga farko har zuwa ƙarshe. Mun faɗi matsayinmu guda uku. Matsaya ta ɗaya, wanda na yi jawabai a kai, kan cewa dukkanin waɗanda suka kwatanta maganganun shi Dr. Idris da cewa daidai suke da abin da Abdul Jabbari ya faɗa, daidai suke, zagin annabi ne, cin mutuncin annabi ne, muka ce waɗannan azzalumai ne kuma zalunci suka yi, domin ba za a taɓa haɗa tsakanin jawaban shi Dr. Idris da kuma magana ta shi Abdul Jabbar ba. Muka yi bayani kan cewa maganar da shi Dr. Idris ya faɗa tana kan Ƙur'ani da hadisi, cewa taimako ana neman sa ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a gefe guda muka yi bayani kan cewa usulubin da ya bi wajen isar da wannan saƙon ba ma goyon baya, ba ma tare da shi. Wannan matsaya ta biyu kenan. Matsaya ta uku shine batun da su Baffa Hotoro suka yi na maganganun da suka yi a bayan jawabansa, wanda maganganu ne babu shakka dukkanin wanda yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji ciwon su. Wani ɗaya daga cikinsu ma har rubutu ya zo yi daga baya yana batun akan batun a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimaka ko za a nemi taimakonsa, yana rubuta aya ta da ufat talibu wal matlub. Wanda waɗannan abubuwa da suka yi muka ce babu shakka sauka ne daga layi. Shi Malam Idris idan ya yi bayani ne ya koro zance ya zo ya zauna ika wannan magana ita, wanda kuma su suka zo suka zauna suka yi tilka'iyyar ne, abu ne suka zauna da wannan manufa, kamar ma musifa ce suke nema cewa ga shi ba ma shi ba, su ma sun zauna sun faɗa, sun nanata, sun yi kaza, sun yi kaza. Muka ce wannan ba ma tare da su, ko muna goyon bayan dukkanin hukunci da gwamnati za ta ɗauka a kansu, muna goyon baya. Bayan nan jiya shi Malam Idris ya ɗauko waɗannan maganganu ya zo, babu irin tsinuwar da ni bai mun ba. Dukkanin wanda yake so ya adalci ije saurari huɗubar tasa. Ya tsine mun, ya ce Allah wadaraina, ya ce ya siffanta mu da fasikanci da azzalimai da waye, abubuwa dai maganganu da iya a ciki.
So sannan ya yi abubuwa waɗanda suke da alaƙa da ilimi, waɗanda a kansu muka so a gobe na zo na zauna ƙarfe 9n dare na gabatar da program a kansa, domin a haska masa inda yake ganin jawaban da daidai ne, a gwada masa ba haka ba ne ba, matsalolin da ya taso da su ya zamto an yi magana a kansu. So bacin wannan sanarwa da na fitar, da dama daga cikin malamanmu da yayyenmu da iyayenmu da abokanmu, hatta ma wasu daga cikin ɗalibai na shi Dr. Idris ɗin, wasu sun bubbugo, wasu abokan da'awa, akan suna ganin cewa kamar a yi haƙuri wannan magana ta shige, wannan martani da aka ce za a yi, wannan tsokaci da na ce zan yi, da Allah na janye shi. So mu alhamdulillahi a koda yaushe dukkanin abin da za mu yi, babu shakka muna da iyaye malamanmu na nan jihar Kano waɗanda hatta su kansu ba irin siffanta su da munafunci da bai ba da rashin sanin aƙida. To sun bana magana akan mu janye wannan lakca da za mu yi a gobe, wanda kuma alhamdulillah mu masu jin magana ne, masu jin shawarwarinsu ne, wanda hatta ba ma malamanmu ba, hatta abokanmu na da'awa idan sun kawo shawarwari mukan kalla mu kuma ɗauka. A da haka duba da kiraye-kirayen da suka yi da kuma yan uwa da suke ta yi, wannan batun martani na janye shi. Insha Allah ta'ala gobe ba batun martani da zabi na ƙarfe 9 na dare. Amma dai sako na ƙarshe da zan bayar shine kira ga su iyayen namu da kira ga su ɗalibai na shi Malam Idris. Wannan janyewa da ne ba tsoro ba ne, ba kuma rashin abin faɗa ba ne ba. Na janye ne saboda su iyayenmu sun ce a janye. Amma idan har ba su tsawatar masa ba, idan har ya sake zuwa ya zage ni ko ya ci mutunci na ko ya zo ya faɗi abubuwa da suke na ƙarairayi na zalunci da ifaɗa a kanmu, to babu shakka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zan mai da martani a kai. Wannan na faɗa saboda su ja hankalinsa, musamman ma ɗalibansa da suka kira ni. Wannan ta shige, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai ya sake zuwa ya zage ni ko ya tsine min ko ya faɗi magana ta son rai da son zuciya a kaina, billahi lazi la ilaha illa huwa sai ne masa martani. Wallahi tallahi sai ne masa martani. Wannan ina jan kunnensa, duk wannan taratsin da yake yi kowa zai iya yinsa. Mas'ala ce kana da ra'ayi ka faɗa, mun faɗi namu. Yadda kake da bakin magana muna da bakin mai magana, kuma ban jin adalci ne a ce mu akan mu zaka huce. Maganar da muka yi akan su Baffa Hotoro da rashin dacewa uslubi naka da kai ba mu kaɗai ne muka yi ba, hatta a cikin malaman da suka zo suka baka kariya a kowanda sun yi maganganu a kai. Malam Asadus Sunnah ya yi magana a kai, Malam Abba Adam ya yi magana a kai, mutane da dama sun yi magana a kai. Amma saboda wani mummunan manufa da kake da ita a kanmu da kuma malamanmu, shine ka zo ka bige, kake tsine-tsine, kake zage-zage, kake aibanta mu, kake muzanta mu, kake maganganun da kake yi. To wannan ta shige. Muna kira da 'yan uwa duka a kwantar da hankali. Wannan ba wani abu ba ne wanda yake na tada jijiyar wuya ko na tashin hankali. Amma dai babu shakka haɗin kan 'yan uwa da zama waje guda babu shakka shine abin da yake mafi alkhairi. Wanda hatta yaran da suke ta kiranka a nan Kano yanzu a wayata ina da maganganun da kake chatting ɗin da kuke da su, akwai abubuwan da duk ina da su a waya da maganganun da kai tun kafin ka yi huɗubar Juma'a ɗin kake batun irin martanin da za ka yi mana mai zafi, za ka bi ta kanmu, za ka yi mana kaza, za ka yi mana kaza. Wannan yake nuni, Allahu a'alam, yake nuni da cewa watakila ko ya zamto abubuwan da mutum yake yi ba nufa Allah subhanahu wa ta'ala yi ba. Wanda wasu daga cikin waɗanda suke maka waya ɗin daga nan Kano su ne ummul aba'isi wajen raba kan tsakanin 'yan uwa ahlus sunna, waɗanda akwai su da dama Waɗanda da zan yi magana a kansu da na yi, waɗanda mun so a nan Kano, akwai wanda ahli sunna ne ya zo nan Kano, cikin wanda dukkaninsu sun zo wajenka, amma saɓani ya shiga tsakaninsu. A nan Kano da ɗaya ya zo, ɗaya yana lakca, ɗayan ya ka ziyara shi ma, na ce lallai sai ya je ya ziyarce shi. Amma ɗaya daga cikin wanda suka zo wajen naka, wanda suke kiranka daga nan Kano, shi ba yadda bai baya hana aje a kai masa ziyara. Ta irin wannan su ne suke kiranka daga nan Kano, suke haɗa ka rigima da yan uwanka ahlus sunna. To fatan da muke yi shine ka ja girmanka, ka ja shekarunka, ka san alal akalli shekaru sun ja maka da ya kamata ka zauna da yan uwanka ahlus sunna lafiya. Kamar da kake faɗa, mas'ala ta ijtihadi ce, ba a gyara a kai. Wannan duka da magana zan yi, da zan mai maka da martani cewa hatta a mas'ala na uslubi, ko da mutum ya faɗa akan iya gyara masa. Wannan Ƙur'ani da hadisi duka akwai maganganu a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kautar da dukkanin fitina, Allah ya haɗa kan yan uwa musulmi baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya samu dace, na gode sosai.